Aka yi ne na ganki yau kamar ga kinan dai, kamar zan ce farin ciki ko ba farin ciki ba.
Dole in kasance cikin farin ciki mana.
Dalili?
A to, kai ma ai ka sani.
Na san me ya kamata ki fito a mutum ne ki min bayani.
A to, ai ina ga ina cikin farin ciki ka sani, idan kuma ina cikin baƙin ciki ka sani, ko ba haka ba ne?
Eh to, wannan dai ya bambanta saboda ban ji a jikina, gaskiya ba zan iya tantance wane hali kike ciki yanzu ba.
To ina cikin halin farin ciki ne.
Amma ko zan iya sanin dalilin farin cikinki?
To, za ka iya sani mana.
Ina saurara, me dalili?
Abin da ya sa nake cikin farin ciki, ina ga yau na zo maka da wani albishir ne.
Lallai ko idan albashir ɗin nan zai faranta min rai, ni kuma na miki alƙawarin tukuici mai tsoka.
To ni abin da nake gani shin wai na ga a kullum kana ƙofar gidanmu, a kullum kana hanyar zuwa gidanmu. Amma ban taɓa jin ka ce wani kana son ko ka je ka ga mahaifina ko mahaifiyata ba dangane da maganan dai ka na san ma dai ka san sauran.
To ganin shi kuma ba ana gaisawa a hanya ba. Me kuma?
A to gaisawa a hanya ita ce gaisawa? Ai ina gani ba wai irin gani na gaisawa a hanya nake maka nufi ba. To yadda kai kana nufin za mu zo kawai haka nan ka zo kai sallama wance ta zo in fito mu hira kawai ka tafi, ai ka san dole a yi maganan aure ko?
Aure? Dawa? Tabɗi. In faɗi miki gaskiya, ni ba na zo gurinki da niyyar aure ba ne. Kuma ni ko kaɗan ban taɓa sawwalawa cewa ke za ki zamo matata ba. Dan haka ya kamata ki fahimci wannan. Ni dai kawai ina zuwa nan ne ganin cewa ba abin da nake yi a cikin gari ko wannan, shi yasa nake zuwa nan ɗan ɓata lokaci.
Haba da Allah. Ban san kana min irin wannan maganan mana. Ni wallahi ko wasa za ka min ban san irin wannan. Wani irin wasa ne haka kuma?
Ke ce dai za ki ɓullo da wani abu makamancin wasa.
Eh?
Ta ya za a zo a yi magana aure yanzu don Allah?
Ya salam.
Fi sabilillahi. Kamar ni yanzu ina zuwa in tambaye ki, idan na ce ki aure ni za ki aure ni?
To idan da ba zan aure ka ba me zai kawo ni ma har in tsaya ina magana da kai?
To ni kaina a gida kula da ni ake yi. Ta ina zan kula da ke?
To.
Har yanzu tarbiyya ake bani, ta ina zan baki tarbiyya? Kuma ko ba haka ba ni yanda nake ɗan flexing ɗin rayuwata kawai ki zo ki takura mun.
Dan Allah ni dai ka daina kada min zuciya mana.
Look please, a ban maganan nan. In dai maganar aure ce, Allah ba za ki ƙara ganina ba.
Eh? Ya subhanallah.
In za a zo a yi taɗi kawai a yi taɗi, amma in dai kika ƙara kawo maganar aure.
Mutum nawa na rabu da su ne a nan gurin duk dan saboda kai, saboda kai fa kaɗai na rabu da mutanen duk da nake tare da su. A haka fa saurayina mai suna ina son shi yana sona, amma saboda yana da mata ɗaya na ce ni ba zan aure shi ba. Kai nake so duk fa dan saboda kai. To ta ya za ka min haka kuma a yanzu?
Wai saboda yana da mata ƙwaya ɗaya rak kika rabu da shi?
Eh to, tunda na ga marar mata dama me zan yi da mai mata ne?
Tabɗi. Lallai kin saɓa namba kuma kin yi muguwar gwari. Ai a tunanina cewa yanzu lokaci bai ƙure miki ba. Za ki iya lalubo number shi ki ba shi haƙuri. In fact ni zan iya raka ki ma ki ba shi haƙuri. Don gaskiya ni ba zan aure ki ba. Ni a halin da ake ciki yanzu fa bai fi nan da wata ɗaya ba ma zan tafi karatu. Kuma idan na tafi zan daɗe. Kuma dai kin ga in na je can ra'ayina zai iya canzawa. Ƙila na dawo in ce ina buƙatar fara da dai sauransu. Don haka gaskiya kin yi babban kuskure.
Look malam, ya kamata a ce idan baka cikin hayyacinka ka dawo cikin hayyacinka mana. Yanzu ni zaka kalli tsaba idona kana gaya min wannan magana? Gaskiya idan ma wasan kwaikwayo muke ko wani fim, dan Allah kawai lamarin ya zo ƙarshe. Gaskiya bana son irin wannan game ɗin. Gaskiya kawai ya kamata ka tsaya mai magana serious ne, ba wai mu tsaya muna wani 'yan kama kama ba.
Ok, yanzu kina nufin duk abubuwan da nake faɗi miki kin ɗauka da wasa ne? Kina tunanin ba serious nake ba? Hmm? Kin fi son na ci gaba da yaudaran ki kenan. To magana Allah da Annabi ni ba aure zan yi ba. Sannan kuma wannan ita ce magana ta ta gaskiya da nake faɗi miki, ni ba zan aure ki ba. Serious issue kenan. Don haka ni kin ga tafiyata sai wata rana.
Kar ka tafi mana, ka tsaya mai magana. Menene haka yanzu kai kana nufin yaudara ta za ka yi?
An wuce ɗin.
Yanzu shi kenan ka yaudare ni? Muhammadu, gaskiya yau ya kamata in fito in gaya ma gaskiya, ba wai in tsaya ina tema hanya hanya ba.
Mm.
Tsakani ga Allah ni dai ba na son auren mai mata.
Ok, to ba matsala, alhamdulillah. Ai na ji daɗin wannan maganar naki gaskiya. Dama ni abin da yasa nake so in ƙara aure saboda na ga yanayin da muke ciki ne. Ga matan shahidai, ga 'ya'yan shahidai da sauransu. Shin idan ba mu aure su ba, wani wurin za su je su aura ko kuma wani zai zo ya aure su daban ba mu ba. Saboda haka shiyasa na ga dama cewa ya dace in zo in neme ki Kuma in nemi so a wurinki, in Allah ya daidaita mu sai mu daidaita, amma kuma haka ɗin ba damuwa. Na ji daɗin wannan maganar naki. Allah ta'ala ya baki wanda kike so, wanda zaki aura.
To bari in tashi sai in ɗauko mayan da ka kawo min ko?
In dai 'yan uwantaka muke yi ta addini, ai ba sai kin ɗauko wannan wayan ba. Saboda haka ai wani abu ma ya kamata a ce in ƙara miki saboda ki ɗan ji ta alkhairi. Ni na ji daɗin wannan maganar taki gaskiya. Kuma ko ba komai, ba ma waya ba kawai, ai kin yi ƙarfin wannan waya. Ai kamata ya ma in ba da gudunmawa gaskiya.
A'a wallahi ka bar su.
A unguwa ba an saha ba. Ai ni na baki ai.
A'a ka bar su wallahi, na gode kawai duk hidimar da kai, a'a wallahi ka bar shi kawai.
A ni na baki ai, ba matsala, kake damu. Ni ki dai ansa dan Allah haba. Ni na baki haba.
To shikenan, na gode.
To ba matsala, Allah sa alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin.
To bari in tashi in tafi to. Ki gaida su Umma.
To wai har za ka tafi?
Eh wallahi.
Wai har za ka tafi?
Zan tafi wallahi sai.
Amma fa Muhammad, wani abu kaga kaman wai bana son ka ne.
A ba komai, ba komai wallahi.
A ina to shikenan.
Ba komai, a gaida su Umma da Allah.
Za su ji sosai in Allah ya yarda za su ji.
A gaida su Umma. Allah ya kiyaye.
Kowane yare yana da ƙa'idojin rubuta shi.
Kowane yare yana da ƙa'idojin rubuta shi.
Ya zama tilas ka san wa'annan ƙa'idojin.
Ya zama tilas ka san wa'annan ƙa'idojin.
Kafin ka rubuta wani abu a cikin harshen.
Kafin ka rubuta wani abu a cikin Hausa.
Ya zama karɓaɓɓe.
Ya zama karɓaɓɓe.
Wannan shi ne ake cewa.
Wannan shi ne ake cewa.
Sanin ƙa'idojin rubuta kowane abu.
Sanin ƙa'idojin rubuta kowane abu.
Ba ma sai Hausa kaɗai ba, ko Turanci ko ma kowane ma dai irin yare.
Ba ma sai Hausa kaɗai ba, ko Turanci ko wani abu ma irin haka.
Sai an koya.
Sai an koya.
In duk ya taso.
Eh?
In duk wani abu ya taso kan Hausa.
In duk wani abu ya taso kan Hausa.
Ko ma wani yare daban.
Kuma ma wani yare daban.
To wannan ki je ki ta biya shi har ki iya shi, domin shi ilimi yana da kyau in mutum ya iya sa, saboda za a amfane shi a nan duniya shi amma da lahira.
Yaya Haidar, wai yaushe Abbanmu zai dawo?
To kai wa ya ce maka in an yi shahada ana dawowa?
Ai an ce idan aka yi shahada ba mutuwa aka yi ba.
Eh, in an yi shahada ba mutuwa aka yi ba, amma ba za mu iya ganin su ba, sai dai su za su iya ganin mu. In muka yi musu addu'a suna jin daɗi. In ma muka zauna bisa abu tarbiyyar da suka ba mu, shi ma suna jin daɗi. Yanzu haka ma kar ki yi mamaki, abbanmu yana a nan cikinmu, sai dai ba za mu iya ganin shi ba, amma shi yana ganin mu.
Yaya, wallahi ina son ganin Abba sosai.
In sha Allahu za ki gan shi, amma ki dage da salloli da ibada, sannan kuma ki yi ilimi. In sha Allahu za ki iska shi can inda yake. Yanzu ki je ki ci gaba da bitan karatun ki, ni ma zan shirya in je makaranta. Zikirin da na baka wannan kin ida shi?
A'a, ban ƙarasa ba.
To ki yi ƙoƙari ki ƙarasa, in kin ƙarasa akwai ma wani a cikin mafatihu. In mutum na yin shi in sha Allahu za ya samu yarda a wurin Allah. Wanda ma kowane annabi aka aiko yakan yawaita yin shi. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Shi ma wannan zikiri ne mai falala da tarin lada.